إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 49, yau 27 ga watan 5, watan Jumada Ula, bayan shekarar hijira 1444, yau 21 ga watan 12, watan Disamba, shekara 2022. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 108, shafi na 108 a bugu irin nawa, a sakin layi na biyu, ɗaya littafin kuma shafi na 114, shafi na 114 daga ɓangaren dama, sakin layi na biyu. Har yanzu muna cikin bayani game da me ake nufi da Alƙur'ani, ko kuma mecece magana Allah. Shin magana Allah daga jikin zatin Ubangiji yake, ko kuma sauti ne da harafai wanda Allah ya halicce su daban, masu zaman kansu, ba daga cikin zatin Ubangiji ba? Sannan kowanne aka faɗa mai zai haifar? Malaci kalamullahi minhu bada'a bila kayfiyatin qawlan, shine ke bayani game da wannan. Yace wal wasfu bit takallum min awsafillah, min awsafil kamal. Kaga wasafta Ubangiji da siffa ta kammala, wacce ta ce Allah yana magana, siffa ce cikakkiya. Wa zidduhu min awsafin naqs, kishiyar haka kuma daga cikin siffofi ne na tawaya. Idan aka ce wane baya magana, wannan naqas ne, tawaya gare shi. Qala ta'ala, Allah ya ce: wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar, alam yaraw annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila. Allah ya ce wattakhadha qaumu Musa, sai mutanen annan Musa, banu Isra'ila, suka riki ijilan, wani ɗan mariki, min huliyihim, wanda suka yi shi daga cikin gwalagwalansu da azurfarsu, suka hada suka kona suka yi ɗan mariki, jasadan, wanda ke ba da wani jiki, min ba'di, bacin annan Musa ya tafi gana da Ubangiji, lahu khuwar, yana fitar da sauti kaman sautin ɗan maraki. Kaga wannan ya shallake hankalin ɗan adam. Ɗan adam ya samu gwalagwalai ko ya narka ƙarfe ya yi shi kamar saniya, sannan kuma ya fitar da sauti. To amma sai Allah tambaye su: alam yarau, shin ba su duba ba ne zuwa ga wannan dabbar da suke ɗauka cewa ita ce Allah su, annahu la yukallimuhum, baya musu magana, baya cewa wani kai ne wani, wani sai yanzu ka zo, wani na san me yake damun ka, baya musu wannan maganar. Wala yahdihim sabila, kuma shi da su ta hanya ta tsira, ya kace fitar da sauti. Kaga baya magana. Wanda da yake da yaro idan an haife shi, yanzu yaro idan yayi kuka an haife shi, suka ce yana magana? A'a, maganar yaro daban, kukansa daban. To dan yaro ne ya taso a haka har ya girma, ya kai manzalin magana, bai magana ba, ya wuce, ya samu naƙasu da tawaya game da halittarsa. To shine malam yake ba mu izina, yake so mu duba zuwa ga wannan. Malam ya ce fa kana ubad al-ijl ma'a kufrihim, kaga wayannan masu bautawa dan marikin nan ta da kafircin su, a'rafu billahi min al-mu'tazila, sun fi mu'tazila sanin Allah. Fa innahum lam yaqulu li Musa, saboda su wayannan banu Isra'ila ba su fada annabi Musa ba, wa rabbuka la yatakallam aidan. Wato da annabi Musa ce musu, ah, ba kwa duba ne, wannan dan marikin baya magana, baya tambaye ku halayya ku, baya ba ku shawara yadda za ku tsira a rayuwa. To ba su ba shi martani irin wannan ba, ba su kai ma Musa ai Allahnka baya magana ba, ba su faɗa ba. To sun san Allah annan Musa mai magana ne. Wa qala ta'ala, Allah ya ce anil ijil, game da wannan dan mariki, fala yarawna alla yarji'u, afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawlan, shin ba sa ganin idan suka yi masa magana baya da musu da amsa? Wala yamliku lahum darran wala naf'a, Kuma a hannunsa bai riki wata cuta ba ko kuma wani abin da yake zai amfani da su a rayuwarsu. Baya magana, baya da amfanin komai, kaga bai zama Allah. Mana ce fa'ulima, sai aka gane anna nafiya ruju'il qawli, kaga idan an kore cewa mutum baya ba da martani a cikin magana, wa nafi takallum, sannan aka kore cewa mutumin nan baya magana, naqsun, tawaya ce. Duk mutumin da aka yi masa magana ba shi da iko ya ba da amsa, matsala ce. A ce baya ba da amsa ga irin tambayar, amma in ga dama sai surutansa ya ta surutu, suka ce masa mai magana ne? A'a, kamar aku, in ka ce aku mai magana ce, ma ka san dai me kake nufi, tun akun nan me take yi, fahimta take, ta gane, ta riƙe, ta faɗa, ta riƙe, ta gane, ta faɗa. To dan aka samu mutumin da yake magana a bisa raɗin kansa, baya magana ta irin mutane, ba za ka ce masa mai magana ba. Haka idan ka samu mutumin da baya magana kwata-kwata, ba ka ce masa mai magana ba. Har sai ka samu mutumin da yake magana irin na mutane, ka tambaye shi baka amsa irin yadda kake so ka ji, sai ka ce wani mai magana ne, ba mai shirbici ba, ba mai magana ta hautsini ba. Mana ya ce wannan naqsun yustadallu bihi ala adami al-uluhiyya ko adami uluhiyyatil ijl. An kafa hujja da shi, lalle wannan dan mariki bai zama Allah ba. To a wancan sati a wannan muka tsaya, yau za mu ɗora a wannan paragraph ɗin. Mana cewa gayatu shubhatihim, amma idan kai duba zuwa ga shubharsu, mecece shubha? Abin da ya zo da baibaye hankalin ɗan adam ya kasa gane hakikaninsa. Ga fari ya kasa gane fari ne, ga hanyar tsira ya kasa gane ta, wannan zai ce yana da shubha. To wannan shubha ɗin mafi kololuwarta in ka duba, annahum yaqulun, suna cewa yalzama minhu at-tashbih wat-tajsim. Wato abin da suke nufi, wato wannan daga cikin maganar tasu akwai shabbahawa, kamantawa da kuma bashi jiki, shine tajsim min al-jismi, abu a bashi jiki sannan kuma a bashi siffantawa. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu, wato idan ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana, sai su ce ah, to ai ka kamanta Allah da dan adam. Saboda su a fahimtar su mai magana mai jiki ne, to ka ba Allah jiki, Allah ko bai da jiki irin namu, wannan daidai ne. Ko mai magana da muka sani wane ne? Duk mai magana mai jiki ne yadda muka sani. To haka kamanta Allah da wa dan adam kenan, kuma Allah bai kama dan adam, laysa kamithlihi shay. Wannan ce bara a ba su amsa. Idza qulna, idan muka ce innahu ta'ala yatakallamu kama yaliqu bi jalalihi, intafat shubhatu, shikenan. To amsar da za mu baku shine mu ce Allah tabaraka ta'ala yana magana. Wace irin magana? Kama yaliqu bi jalalihi, kamar da magana ta dace da ikonsa da ɗaukakarsa da jallatarsa. Wato zai magana yadda ta dace da ikonsa da mulkinsa, ba irin yadda mu muke tunani ba. To haka idan aka faɗi wannan, intafat shubhatuhum, shubhatu takau. Ala tara annahu ta'ala qala, kin baka duwa inda Allah tabaraka ta'ala ke cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Ace a wannan rana nakhtimu ala afwahihim, da mu toshe bakunan su. Idan an toshe bakuna sai me? Bakin magana an toshe shi. Amma sai ce wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, amma hannayensu za su yi mana magana, ƙafafuwansu za su kafa shaida. Su suna nufi idan ka ce Allah na magana, ka ce to Allah yana da baki kenan, subhanallah. Sai Allah ba sa musu ai ba dole ba ne, ma yalzam min zalik. Tun daga shira na gobe kiyama mutum zai zo wajen Allah, Allah toshe bakin saboda bakin ƙarya zai kai kaza wani ya ce shi sam yana masallaci, an ganka a gurin nan sam sam sam, ai shi tun da yake zikiri yake da ambatan Allah. To sai hannu ya zo ya shaida, ai a toshe bakin makarici kenan. Sai hannu ya magana, sai kafa ta shaida da mu aka ji, idan rawa aka yi da su aka yi rawa, idan hannu ne ce shi ya ɗauka shi ya taɓa, subhanallah. To haka sun yi magana mai babu baki. Fa nahnu nu'minu annaha tatakallam, Allah ce mu mun imani cewa wannan gabbai za su yi magana.
Wala na'lamu kaifa tatakallamu, amma ba san ta kaka za su yi magana ba. Ta kaka za a ce hannu ya magana, ta yaya? Ba mu sani ba. To tunda baka sani bai kamata ka kore ba. Wa kaza qawluhu ta'ala, haka faɗin tabaraka wa ta'ala, wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Bacin wayannan gabbai sun yi magana da hannaye da kafafuwa sun yi magana, sai mutane su ce musu, sai Allah su ki bakin. Wa qalu juludihim, sai ce fatun su, lima shahidtum alaina, ya ku kafa shaida akan mu, bacin ku muke karewa, ba masu a muku azaba. Qalu, sai su ce antaqana Allahu alladhi antaqa kulli shay. Ubangijin da yake ba da ikon furuci ga kowace halitta shine ba mu ikon furuci a yau. Haka wannan ma amsa ce. Ashe Allah shi yake ba da ikon yin furuci, ba tunanina ba tunaninka ba. To muddin shi zai bayar, shine mai halitta, to duk abin da ya shallake hankalinka Allah mai iko ne tabbatar da shi. Idan ya kasance abin da baya magana zai magana, ba mu san da zai magana ba, to Allah ma yana magana, ba mu san da Allah ke magana ba. Idan Allah ya ce na magana, tabbatar masa da maganarsa, Allah yana magana irin magana ta dace da girmansa da ikonsa da buwaya ta sa. Malam ya ce wa kadhalika tasbihul hasa wa ta'am, kan zo a cikin hadisi, alhasa tsakoyi suna tasbih, abinci yana tasbih, wanda ba shi da baki. Ta ga za ka ɗauko tsakuwa ɗaya ka ce ina bakinki, ta ina ka samu bakinta? Amma sun tasbih, abinci ya tasbih. An sallam lokacin da ya je Khaibar, aka masa karfata mana da samma a ciki, har ya ɗauka kai bakinsa naman, ya ce kada ka ci fa inni masmuma. Ba ta da baki amma ta yi magana, nama ne ya magana. Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah ya ba ta ikon furici ta yi magana babu baki. To haka wannan ya kore idan aka ce Allah yana magana, ka ce to idan haka ne Allah yana da baki kenan, kuma bakinsa irin namu ne, duk ba haka ba ne. Mana cewa salamul hajar, dutse yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inni la a'lamu hajaran kana yusallimu alayhi fi Makkah. Sallallahu ya ce tun kan aiko shi, shi na san wani dutse a garin Makka yana mun sallama. Ga kuma jaza ku tattarin dabinan nan, Annabi sallallahu ya kasance yana huɗu ba a kansa, sai aka gina masa mimbari sai koma kansa. Sai ranar Annabi sallallahu yana huɗu ba, sai aka ji kutattarin dabinan yana kuka irin kukan yaro yana neman mahaifiyarsa. Wato ya rasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya rasa annabin rahma da yake hawa kansa yake karanta ayoyin alqur'ani. Wannan albarkar da rahma ta kau, sai yake kuka da ma ya samu wannan daraja. Kaga sai ka ce ku tattarin dabino ina bakin ka yake? A'a. Yanzu in ka ɗauki abin ma Allah an tuba, gashi a zamani muna kallo ya wayan nan mai magana da wani sun mata dan dishi dishi ba inda baki inda voice zai fito, da TV akwai dishi dishi, amma abubuwan da suke magana babu baki. TV da rediyo suna magana babu baki, sai dai a yi musu huda haka haka. Ga waya tana magana. Ta ga da mutum bai taba ganin wannan ba shekara 500 kafin nan, ka ba shi labari waya za ta yi magana da rediyo, zai ce san ba zai yi ba sai da baki. To gashi zamani ya tabbatar irin wannan abubuwa suna magana. Mana ce kullu zalika bila fam, dukkaninsu ba su da baki. Ya khuruju minhu saut, amma sauti na fita daga ciki. As-sa'id, wanda yake fitowa yake ɗaukaka. Man ladaihi al-mu'tamad ala maqati' al-huruf. Haga sautin nan ya fi ƙarfin abin da za a ce ga hanyar fito da baki inda harshe zai fito, ga yadda haƙwara za su fito. Wa ila hada, zuwa ga wannan asharar shaykh rahimahullah bi qawli, malam ya nuni da faɗin sa a cikin wannan magana, minhu ba da, magana Ubangiji daga Allah take, daga Allah ta fara, bila kaifiya, babu kaifiyar ta kaka Allah yake magana, kaulan cikin magana, babu wanda ya san yadda Ubangiji yake magana, amma magana daga wajensa take, daga wajensa take. Ai zahara minhu, daga wajensa ta fara. Wala nadri kaifiyata takallumihi bi, ba mu san da Allah yake magana da maganarsa. Wa akkada hadha al-ma'na bi qawli, ya ƙarfafa wannan magana da faɗin sa qawlan, magana ce, magana ta hakika, ba wahayi ba, ba sawa a zuciya ba. Allah yana kimsawa bayansa irin wannan wahayi. Akwai wanda Allah yake kinsa musu annabawa ne, akwai wanda ba annabawa ba.
Akwai wahayin da zaka ji Allah ya kimsa maka shi, ilhama ta hanyar alkhairi. Akwai kuma ilhama ta shaidan. Mutum kawai na zo ne a ce tafi gidan rawa, ka san ba Allah ne ya faɗa ba. Je ka ɓanna, shaidan ne. An mutum na zo na ce tafi masallaci, tashi kai nafila, ta kai salatin annabi, ka san Allah kinsa maka, ba shaidan ba ne, saboda shaidan baya so ka faɗi wannan. To amma wannan magana ce ta magana yadda za mu zo malai mana bayani. Malam ya ce qawlan ata bil masdar al mu'arraf lil haqiqa, shine qawlan. Qala yaqulu qawlan, qawlan masdari ne, asalin kalma wanda za a iya bashi kalma ya tabbatar da haqiqa. Kama akkada Allah ta'ala at-taklima bil masdari al muthabbit an-nafi lil majaz, kamar da Allah tabbatar da maganarsa bil masdar, da masdarin kalma, asalin kalma. Alga misali, me masdarin kalma? Kan mutum ya ce akaltu aklan, na ci ci, akaltu na ci. To kake gani mutumin da ya ji ka zai maka dan shakka kaɗan, sai ka ce akaltu aklan, fa ci ne fa, eh na ci, na ci, sharibtu shurbatan ko sharbatan ko sharibtu sharaban, babu shakka ba tantama. Sallaitu salatan, sallaitu, a kai sallah kuwa, sallaitu, ka ana ka sallah, sallaitu salatan. To haka cewa akwai taukidi kenan, ba wanda zai maka musu a kansa. So shine Allah faɗi irin wannan bil masdari al muthbiti an nafi lil majaz, wanda ke tabbatarwa. Wa kallama Allah Musa taklima, da cewa kallama Allah Musa ya shiru, wanda ce tayo ba magana aka masa ba, wahayi aka masa ko ilhama aka masa, sai Allah ce takliman, makalma ce ta sake dawa na magana. Allah ya yi wa annan Musa magana. To lallai baka da iko ka ce Allah bai magana ba. In ko mutum ya ce Allah bai wa annan Musa magana, ya nemi kuma sa wuta. Har da su waɗanda suke cewa Allah bai magana ba, suke cewa Musa kalimullahi, sun yi da kalimullahi. Mala ce wa qad qala ba'dhum li Abi Amr ibn al-Ala ahad al-qurra as-sab'a. Wasu daga cikin mutanen suka ce da Abu Amr ibn al-Ala, daga cikin masu qira'a as-sab'a al-mutawatira, ya ce uridu an taqra, ina so karanta mu wannan aya, wa kallama Allah Musa. Wayannan daga cikin mu'tazila ne, suka ce ya kai kare shugaban masu kanta alqur'ani, karanta mana wannan ayar, wa kallama Allah Musa, amma bi nasbi ism Allah, amma ayi nasaba a cikin sunan Ubangiji. Me Allah ya ce? Wa kallama Allah Musa. Shi Allahu da aka masa dhamma shine fa'ili, shine mai aiki. Wato Allah ya yi wa Annabi Musa magana. Shi Annabi Musa shine maf'ulun bi wanda ake faɗa kansa. Akwai bambanci tsakanin ka ce daraba Isa Musa. Shi larabci yadda hisa sirrinsa ba yare mai daɗi tabbatacce kamar larabci. Duk wanda aka zo duniya ne koma bai iya larabci ba da shauɗansa ba wajibi ba ne, amma garɗi, daɗi, ka samu entertainment a cikin yare, ka samu flavor ta yi larabci. Allah ga misali, larabci sun yi alama ga mai aiki shine fa'ili. Kamar Musa ya ci abinci da Hausa, ya za ka san Musa ne ya ci abinci? Mu Hausawa ɗabi'a muke ganewa, Musa ya ci abinci, ba ka ce abinci ne ya ci Musa ba. To amma larabci sai suka yi wahayi, suka yi wasali. Musa ko duk wanda ya aiki akwai damma, akwai rufu a kansa. Wanda aiki ya faɗa kansa shi aka ci, sai a yi masa nasaba a kai. Sai ka gane ga mai rufu'a, mai damma, ga mai nasaba. Ka san mai rufu'a shine aiki, mai nasaba shine aiki ya faɗa kansa. To dan kace daraba Muhammadun Amran, daraba Muhammadun Amran, ka san Muhammadun mai damma shi ya aiki, sannan Amran mai nasaba shine ake faɗa kansa, dukan ya faɗa kansa. Haka in ka juya daraba Amrun Muhammadan, ya za a yi na gane? Ya ce ka canza mun su, ya ce i, amma kowanne ma'anarsa daban. To amma idan ka ce daraba Isa Musa, babu wasalin a fili, wasalin damma ɗin ya ɓuya litta'azzur, ko da ba zai fito ba.
Ɗayan kuma suka ce lithiqal, saboda nauyi a baki. To amma wannan ayar sai ta fito fili. Me Allah ya ce? Wa kallama Allah Musa taklima. Wa kallama Allah Musa, aka yi ismul jalala aka masa mai damma rufu'a, alama cewa shi ya aiki. Yace to wannan mutumin sai ya ce to ka canza min wannan ismul jalala mai damma ka sanya mata fataha. Me ake so ya ce? Wa kallama Allah Musa, wato Musa shi ya magana, yawa Allah magana, ba Allah ne masa magana ba. To malamin da yake mai hikima ne, Allah cece shi ya gane. Faqala ya ce hab anni qara'tu hadhihi al-aya kaza, ya ce a ce na faɗi ayan nan yadda ka faɗa, yake faɗa. Fa kaifa tasna'u bi qawli ta'ala, ta kaka zaka ce ga faɗin sa tabaraka wa ta'ala a nan, walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. A yayin da annan Musa ya zo miƙatunmu inda muka yi alƙawari da shi za mu haɗu akan Jabal Tur Sina, wa kallamahu rabbuhu, sannan ubangijinsa ya yi masa magana. Wa kallamahu hu na damiri ne ya koma ga Musa, sannan rabbuhu marfu'i ne bi dhamma li'annahu fa'il. Ta kaka zaka yi wannan, zaka isa yi wannan. Mana ce fa buhital alladhi kafar, ay fa buhital mu'tazili, sai wannan mu'tazili malam fa buhita ya kasa kama magana, ya kasa ba da amsa, ya rasa ta cewa. Wa kan fil kitabi was sunnati min dalilin ala taklimillahi ta'ala li ahli aljannati wa ghairi. Yace dalilai nawa nawa a cikin Qur'ani da sunna wanda suke ba da hujja lalle Allah yana yi wa ko zai yi wa ahli ɗan aljanna magana ranar gobe kiyama da wasun su. Qala ta'ala, Allah ce salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun aminci, qawlan magana ce wacce take ta fito daga ina? Min rabbir rahim, daga Ubangiji mai rahama. Fa an Jabir, rawaito daga Jabir bin Abdullah kala ya ce qala Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce bainama ahlul jannati fi na'imihim, a yayin da ahlul aljanna suna cikin wadaka da cikin ni'imarsu da cikin jin daɗi malam. Ka san aljanna malam, aljanna in ka ɗauki labarin aljanna, in kana cikin bakin ciki sai ka ji bakin ciki ya yayi, in baka da kuɗi sai ka ji ka fa kowa kuɗi, baka da lafiya sai ka samu lafiya. Malam aljanna, aljanna Allah kai mu aljanna. Kana da mateku insha Allah guda 72, kowace yura muku saqiha, ana ganin bargon jikinta. Anan ka ga bargon jikin mutum sai ka gudu ka ce zombies na gona, amma can daban yake. Haskenta da za ta buɗe hasken fuskarta sai ta kashe duk mai gani. Sautin mata aljanna in ta rangada murya ta ce ya mijina, sai aghsanul jannati tamayalat, sai rassan bishiya, branches din bishiya aljanna sun karkata da mata saboda daɗin sautinta. Mata aljanna kawai horiya mai ƙanshi malam, uruban atraba, madaidaita masu tsarin halitta diri ƙarshe, ba ka buƙata ka samu shakka. Aljannan na malam kana zaune alal ara'iki yanzuruna, Allah ka samu ne bishiya ɗaya daga cikin bishiyoyinka sai kai tafiyar shekaru guda 500 ba ka gama ba, bishiya ɗaya. Kulle yawmin hum yun'amuna, duk kullum ana musu ni'iman cewa da kayan daɗi na safe daban na dare daban. Aljanna ba bacci ba kasala, la yataghawwatuna, ba sa zuwa ban ɗaki su zubar, ba rihi ba iska ba bawali ba kaki, duk ba ai. Idan mutum ya ci abinci sai ɗan gumi ya fito masa, ɗan gumi kawai, sai ka sake nema. Fiya ma ta shahil anfusu, duk abin da rai yake so aljanna akwai. Wa talazzul a'yun, duk abin da idanu yake so ya gani zai samu aljanna. Asalin ce fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abin da yake cikin aljanna bai taɓa darsuwa a ran mutane ba. Nan ka kalli mutanen Hollywood sai su baka wani gari the paradise, tunanin su kenan paradise, amma ga an kamanta aljannar duniya.
Amma mai za ka ce ga wanda ya halicci wannan, wanda duk abin da kake buƙata yana nan gabanka? Babu mutuwa. Za a ɗauko mutuwa malam, a zo ita a bisa siffar rago, a ce ya ahlal jannati khuludun bila maut, ya ahlan nar khuludun bila maut, a yanka mutuwa ta mutu. Me yake ba mu tsoro a duniyar nan? Mutuwa malam. Duk wanda ji labarin mutuwa cikinsa hanta kaɗansa, hattan cikinsa kaɗa take. Ka kalli fuskar ka a madubi, fuska ta a madubi, jiya ba yau ba, mun kusan tafiya. Ana tafiya ba tsufa, ana tafiya da rashin lafiyar da ba rashin lafiya za a tafi. To aljanna babu. To lokacin da 'yan aljanna suna cin aljanna, fi na'imihim istata lahum nurun, sai wani haske ya bayyana gare su. Farafa'u absarahum, sai suka daga gannan su zuwa ga sama. Fa idhar rabbu, sai ubangijinsu jalla jalalu, buwaye gagar misali, tsarki ya tabbata gare shi, qad ashrafa alaihim min fawqihim, ya zo ta burbushin su, ta saman su. Nan zuwan ba mu san yadda zai zo ba, ba yadda girgije ke zuwa ba, kuma haramun ne mutum ya ce ga yadda Allah zai zo, to da Allah bai faɗa ba. To da in ka ce Allah ga yadda zai zo, ka kamanta shi da me? Wani abin halitta. Yadda jirgi zai zo wuce saman ka, ba haka Allah zai zo ba, ba mu san yadda Allah zai zo. Amma sallam ya faɗa, annabi sallam baya ƙarya, Allah zai zo saman yan aljanna. Faqala, sai ce assalamu alaikum ya ahlal janna, amincin Allah ta gare ku ya ku yan aljanna, Allah ya sa muna cikin su. Wa huwa qawluhu ta'ala, shi faɗin tabaraka wa ta'ala, salamun qawlan min rabbir rahim. Malai ce fala yaltafuna ila shay'in mimma hum fihi, ba su sake waiwayar wani abu nan daga abin da suke ciki na ni'ima. Wani na cin daɗi, wani shi da iyalansa, wani yana wasa, wani yana hutawa sa, ba wani ya sake koma zuwa ga abin da yake lokacin da Allah bayyana gare su na daga ni'ima. Ma damu yanzuruna ilayhi, muddin suna kallon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, hatta yahtajiba anhu, har sai Allah ta'ala ya sami hijabi, wato ya sa hijabin sa ya kau gabarin ganin su. Wa tabqa barakatuhu wa nuruhu, sai albarkarsa da haskensa ya tabbata gare su. Wannan hadisi hadisi mai daɗi malam, da a ci ya inganta da ba magana, amma bai inganta ba. Ibn Majah ya rawaito shi hadisi mai lamba 184, Bazzar ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, Ibn Adi a cikin Kamil ya rawaito shi, Imam Al-Haythami a cikin Majma' Az-Zawaid ya kawo shi. Amma akwai Al-Fadl wato Ibn Isa Ar-Raqashi mai rauni ne, Imam Al-Albani ya ta'afa wannan hadisi. To za mu zo mu ji bayani game da 'yan aljanna. Malam ya ware babi na 'yan aljanna gaba ki duk ni'imar take aljanna zaka zo ka ji ta. Wannan babi in ka riƙe shi ka dinga karanta shi kenan malam har ƙarshen rayuwarka. Kawai zai zo mana bayani akan wuta da tashin hankali da ke cikin wuta. Allah ka kyashe mu da wuta. To malam zai kawo mana hadisan da suka inganta banda wannan. Malam ce rawahu Ibn Majah wa ghairu, su suka wuta wannan hadisi. Fa fi hadha alhadith, a cikin wannan hadisi, ithbatu sifatil kalam, an tabbatar da siffa magana ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa ithbatu ru'ya, an tabbatar da ru'ya, wato za mu ga Allah, Allah ka samu ganka. Wa ithbatul ulu, sannan an tabbatar da Allah burbushi, Allah shine burbushin komai, shine a saman komai, Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kaifa yasihu ma'a hadha an yakuna kalamur rabbi kullihi ma'nan wahida? Yace ta kaka za a ce da wannan bayanin da aka kawo a ce magana Allah duk abu ne guda ɗaya. Fa qala ta'ala, bacin Allah ya ce innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila. Tabbaci hakika kaga waɗanda suke siyar da alƙawarin da suke wa Allah da rantsarantsan su a bisa wani kuɗi ɗan ƙalilan suke siyar da shi. Ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, ya ce wa'annan ba su da rabo, ba su da alkhaira na gobe kiyama. Wala yukallimuhum Allah, Allah bai musu magana ba. Wato ashe akwai wanda Allah zai musu magana, magana ta alkhairi. Udkhuluha bi salamin aminin, salamun qawlan min rabbir rahim, Allah ka sa muna ciki. Wala yanzuru ilaihim, Allah bai musu duba rahama ba, zai kalle su ba. Yawmal qiyamati, ranar gobe kiyama. Wala yuzakkihim, Allah bai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Mallan ce fa ahanahum bi tarki taklimihim, sai Allah wulaƙanta su saboda Allah ya ki musu magana. Ko mutum ne ya zo wajen wani, Kai masa magana ki kula ka, zaka ji an wulaƙanta. To haka Allah zai wulaƙanta wa'inda Allah ya ba su imani su sayar da imaninsu, Allah ya ba su musulunci su sayar da musulunci su akan wani abu duniya dan kalilan, dan abin da za a baka ta baka lashi. Duk doke da ka sa a gaba shekara 10 ta yawa ta ɓace. Ko da cikin masallacin nan a baka cikin masallacin shekara 10, 5, sai dai ba ci za ka yi ba. Ka sai kaza, ka sai kaza, ka bayar, ka sai ta ƙare. To ashe akwai ƙarshe, ashe amfaninta kaɗan ne, mata'un qalil, jin daɗin ɗan kaɗan ne. To akan me za ka sayar da imaninka? Wannan imaninka shine hanyar zuwa da samun rayuwa ta abadal abidina, rayuwa har abada, ba nadama, ba hasara, ba baƙin ciki, ba damuwa. So da mutumin da Allah ba shi dukiya irin masallacin nan, ba ka ce masa ba zai mura ba, ba za ka ce malaria ba ta kama shi ko typhoid ko ciwon kai, ba ka ce ko bakin ciki bai taba shi ba. Duk wani suna tare da shi da dukiyar, amma duk akwai. Wani mutum, wani aka ce wani kwara ne, ba shi da ɗa, ya ta roƙon Allah, Allah ya ba shi ɗa, Allah ya ba shi ɗan nan malam. Ashe ɗan nan ya zo da cututtuka kala kala, ga asma, ga mura, ga tari, ga atishawa, ga katon tabaro medical baya gani. Yaron nan saboda tsoron kada asma ta kama shi, ba a bari ba expose ɗinsa to the air, irin iskar nan ta taga, kullum ɗakinsa a rufe, ba ya shan kankara, ba ya shan kaza, ba irin chronic asthma ɗin nan malam mai tashin hankali kamar zai wuce. Malam sai fito da motarsa, sai ya zo wata gada, sai ya ga mahaukaciya a cikin kwata da ɗanta, ɗan yana wasa da ruwa, ya zuba a jikinsa ya tsalle, ya ce Allah kenan. Shi da Allah ya bashi kuɗin, ya bashi yadda zai yi ya hau jirgin sa bi Ingila, sai Allah ya jarabe shi da rashin lafiya. Ita kunda ba ta da kuɗin da ta ci ta so kosai, babu kuɗin, tana cikin cutar, cutar ba ta kamata. To ashe kuɗin ba shi ba ne. Allah ka ba mu na alkhairi. Malam ya ce a nan wal muradu, abin da ake nufi da shi, annahu la yukallimuhum taklima takrimi, Allah ba zai wa wa'annan mutane ba 'yan wuta magana ta girmamawa. Wa huwa sahih, wannan ma'ana ita ce abin da ya tabbata. Idh qad akhbara fil ayati al-ukhra annahu yaqulu lahum fi an-nar, ya ce saboda ya tabbata Allah tabaraka ta'ala ya gaya wa 'yan wutan nan lokacin da suke cin wuta, ikhsa'u fiha wala tukallimun, ikhsa'u kuma can nesa, can nesa kuma can. Ikhsa kalma ce ta wulakanci, ta nisatarwa, matsa can, ba za a muku magana ba, ba za a kula ku ba. Haka mutum ya ta wato dajin kare kukanka kenan, mutum ya ta ihu, ya ta magana ba wanda zai ji shi. Allah ya shi mu. Malam ce falau kana la yukallimu ibadahu almu'minin, da a ce Allah baya yawa bayan sa mu'minai magana, ya ce lakanu fi dhalika hum a'da'uhu sawa. Ai da a ce Allah baya magana kwata kwata, to ga ce ya ce kafirai kuma tsacin nesa ba wanda zai muku magana, ba za a muku magana ba, sannan kuma ba zai mu'minai magana ba, ai da sai su zama ɗaya cikin damuwa da bakin ciki da abokan gaban su. Walam yakun fi takhsisi a'da'ihi bi annahu la yukallimuhum fa'idatun asla. Ta jihada ya keɓance abokan gabansa kafirai, yana cewa ba zai musu magana ran gobe kiyawa. Me yasa ya keɓance su bai musu magana ba? Da ba zai mumine magana ba, sannan kuma keɓance kafirai bai musu magana, da me fa'ida faɗin haka? Tunda mumina ba zai musu magana ba, amma sai keɓance kafirai ne ba zai musu magana ba, yana cewa zai magana wa muminai, aka ba su fala daraja, aka ba su magana ta takrim, ta sharafi, ta girmamawa, su kuma ba zai musu magana ba. Alamar cewa lallai rashin yin magana ga wayancan mutanen bala'i ne gare su da abin kunya da bakin ciki. Wa qala al-Bukhari fi sahih, Imam al-Bukhari faɗa cikin sahihinsa, bab, wannan babi ne, kalamun rabbi tabaraka wa ta'ala, inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake magana ma ahlul jannati, ta da yan aljanna. Wa saqa fi iddat ahadith, ya kawo hadisai masu dimbin yawa. Fa afdalu na'imi ahlil janna, mafi falalar ni'imar yan aljanna wanda za mu zo mu karanta nan gaba, ru'yatu wajhihi tabaraka wa ta'ala, shine ganin fuskar Ubangiji, shine babbar falalar da dan aljanna ya samu.
Duk abin da ya samu na alkhairi, abinci, abin sawa, abin hawa, abin jin daɗi, gabaki ɗaya suna nan, amma bai taɓa samun falala mafi girma sai ya ja ga fuskar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu ganka. Wa taklimuhu lahu, kuma Allah ya musu magana su ji daɗi, ya ban musu mai albarkarsa da haskensa. Yace fa inkaru zalika, kaga mutum ya inkarin wannan, inkarul ruhil janna, mutum ya inkarin zamantakewa aljanna. Wa a'la na'imuha, mafi kololuwar nema aljanna, wa afdaluhu, mafi falala, allazi ma tabat li ahliha illa bi, shine fa abin da fa abin nan idan abin nan bai tabbata ga 'yan aljanna ba, ba su daɗin aljanna ba. Ga ni'imar ga komai, amma in wannan bai tabbata ba, to ma tabat li ahliha illa bi, ba su daɗin aljanna ba sai da wannan abu. Me wannan? Shine ru'yatullahi tabaraka wa ta'ala. Wa amma istidlaluhum bi qawli ta'ala, amma su wa'annan mu'tazila da irin wanda suka biyo hanyar su suke cewa Allah baya magana, ko idan ya magana, magana ba tasa bace, ba daga jikinsa yake ba, sun kafa hujja da wannan maganar, wannan faɗin tabaraka wa ta'ala, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shi halicci komai. Na'am, wannan haka ne, Allah shi halicci komai. Duk wanda lafazin komai ya faɗa kansa, Allah shi ya halicce shi. Suka ce wal qur'anu shay, kuma qur'ani ɗaya daga cikin komai ne, saboda Allah ne ya halicci mai qur'ani. Wannan philosophy kenan, ba su ƙwaƙwalwa zai. Fa yakunu dakhilan fi umumi kull, kaga alqur'ani ya shiga cikin lafazin kullun, duk abin da kull ta hada ta qur'ani ya ciki. Fa yakunu makhluqan, ka qur'ani ma halittarsa aka yi, to da Allah ne ya halicci komai da komai. Malam sai ya ba su amsa, ya ce fa min a'jabil ajab, daga cikin abin da yafi ban mamaki ban mamaki, wa zalika, ya ce kaga irin wannan magana, anna af'alul ibadi kulliha indahum ghairu makhluqatin lillahi ta'ala. Su mu'tazila masu cewa qur'ani Allah ne halicce shi, to amma sai suka ce ai ayyukan bawa ba Allah ne ya halicce shi ba, shi Allah ya halicci mutum, amma aikin bawa Allah ya ba dan adam yadda yake so, ba ruwan Allah ciki. Haka suka ce. Kaga nan an yi karo kenan. Shin dan adam ayyukansa ba sa cikin kul? Suna ciki. Allahu khaliqu kulli shay, ayyukan dan adam suna ciki. Adam ya motsa, ya miƙe, ya tsalle, ya kwanta, ya karkace, ya tafiya mai nisa, ya tsuguna, duk Allah ya rubuta shi. Sai ce dan adam ne yake da choice, zai yadda ya ga dama, Allah baya tasiri a cikin dan adam. Mallan ya ce wa innama yakhluquha al-ibadu jami'an jami'uha, sai dai bayin da suke halittar wa'annan halayya da motsinsu. La yakhluquha Allah, Allah ba shi ke halittar su ba. Fa akhrajuha min umumi kull, sai suka cire ayyukan bawa daga cikin lafazin kull, Allahu khaliqu kulli shay, suka ce banda ayyukan dan adam. Ina hujja ku? Ba su da hujja. Wa adkhalu kalam Allah fi umumiha, sai suka shigar da maganar Ubangiji alqur'ani a cikin wannan lafazin umum na kull, suka ce alqur'ani na ciki. Ina ko samu hujja? Ba ku da hujja. Ma annahu sifatun min sifati, bacin magana Allah siffa ce daga cikin sifofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bihi takunu al-ashya al-makhluqa, da shi abubuwa suke faruwa. Me lafazin Allah daga cikin abin da Allah yake faɗa abin ke kasancewa? Allah ya ce kun kasance, kun ba magana Allah ba ce, magana Allah ce. To ai wannan ashiya da suke cewa Allahu khaliqu kulli shay, wannan shay din bai kasance ya zama shay'in ba sai da Allah ya ce masa me? Kun kasance, fakana makana, sai abin da ya kasance kasance. Malai yake cewa idh bi amrihi takunu al makhluqat, tunda umarnin Ubangiji ababen halitta suke faruwa. Qala ta'ala, Allah ce wash-shamsa wal qamara, kaga da rana da wata, wan nujuma da taurari, musakhkharatin bi amri, duk suna jujjuyuwa ne, suna tafiya, suna kaiwa, suna komowa ta hanyar mai umarnin Ubangiji. Ala lahul khalq wal amr, a saurara, lallai halitta da kuma umarnin Ubangiji duk nasa. Malam ya ce a nan sai ya bambance mana halitta Ubangiji, ya mace mana da umarninsa. Cikin umarnin Ubangiji kun kasance, haga umarninsa daban kuma halittarsa daban. Tafarraqa bainal khalqi wal amr, falau kana al amru makhluqatin, da a ce umarnin Ubangiji Allah ne ya halicce su, halittattu ne, lazima an yakuna makhluqatin bi amrin akhar, to da sai a ce kuma wannan umarnin da wani umarni ne suka kasance. Misali, Duk wani abin da ka gan shi a duniya shay ne, wani abu ne. Ya aka yi wannan abin ya kasance? Allah ya ce masa kun fa yakunu, sai kasance. To umarnin Ubangiji ba, sai suka ce shi ma yana cikin wannan. To idan yana ciki umarnin Ubangiji, ana so umarnin Ubangiji a halice shi, ana buƙatar wani umarnin Ubangijin ya halicci wannan. Shi ma umarnin Ubangijin da ya halicci wani yana buƙatar wani umarnin Ubangiji ya halicce shi. An gane maganar kun ba kun nake halitta komai ba. To idan ana so umarnin Ubangiji ya halicci wani abu, sai a ce masa kun, umarni ka halicci me umarnin Ubangiji. To shi ma na farko haka. To an dinga kewaya kenan, ana koma ba har sai hankalin mutum ya kau, ya kasa gane me ake da shi. To kuma wannan abun ba a sa masa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam ya ce ila ma la nihaya, zuwa ga abin da babu nihaya, babu ƙarshe. Fa yalzamu tasalsul. To wannan ya an samu tasalsul ɗina ban ɗaya kenan. Yace wa huwa batil, ya ce wannan bata ce. Wa tarata batiluhu, sannan batan su ya sake bayyana, an takuna jami'u sifatihi ta'ala makhluqa, da suke cewa dukkanin sabobin Ubangiji halittarsa aka yi, kal ilmi, kamar iliminsa, wal qudra, da ikonsa, wa ghairihi ma, da makamantansu. Wa dhalika sarihul kufr, ya ce wannan kafirci ne a fili. Yace fa inna ilmahu shay, tabbas ilimin Allah wani abu ne, shay ne. Wa qudratuhu shay, ikonsa wani abu ne, shay ne. Wa hayatuhu shay, rayuwar Ubangiji wani abu ne. Fa yadkhulu dhalika fi umumi kull, suka ce sai shiga cikin duk abin da yake lafazin kull ya ba da ma'ana a lafazin wannan. Wallahu khaliqu kulli shay. Yace fa yakunu makhluqan ba'da an lam yakun. Kaga sai a ce ilimin nan da baya nan sai Allah ya halice shi. Kaga wannan hadari ne. Ilimin Allah da baya nan sannan kuma aka Allah ya halice shi. To dan Allah baya da ilimi a da, mai Allah yake kenan? Kaga hadari ne wannan. Kudurar Ubangiji da bata nan sai Allah ya halicce ta. To da Allah baya da kudura kenan sannan ya same ta. Kaga wannan hadari ne. Idan kace Allahu khaliqu kulli shay, tunda Allah ne ya halicci wannan sifofi nasa da siffofinsa da zatinsa, a bisa maganar so ne riga zatin Ubangiji shi ya riga. Idan zati ya riga siffofinsa, wato zati ya samu wani lokaci ya zauna shi kadai bai da siffofi kenan. Idan ya kasance mu dan adam ba ma siffanta kanmu da wannan, akan me za mu siffanta Allah da wannan? Mu zatin mu tafiya yake da mai siffata da siffofin mu. Kana da kuɗi, siffa ce mai kuɗi. Baka da kuɗi, siffa ce mara kuɗi. Kana da ƙarfi, siffa ce wannan haka take tare take tafiya da zatinka tare. Allah ya ce ku da su. Ba a taɓa samun lokacin da za a ce wani kaza ba ne, sai in baya nan ko ya mutu. Amma muddin kana nan, siffofin ka suna tare da kai. Ko in ka samu mutum mai mulki ka faɗa masa haka, ko mutum mai ilimi ka ce ai baka da ilimi, bacin ga iliminsa, zai ji daɗi bai ji daɗi ba? To sai mu jingina Allah, mu ce siffofin Ubangiji halittarsa Allah yi, da bacin ba sa nan yanzu suka faru. Allah ya ce a nan, ya ce ta'ala Allah amma ya quluna uluwan kabira. Ce wannan faɗin Allah Ubangiji ya barin kinta, ya ɗaukaka ga barin irin wannan kalmomi da siffofi da suke ga musu. Wa kaifa yasihu an yakuna mutakalliman bila kalam? Ta kaka za a ce a siffanta Allah, Allah mai magana ne amma babu magana? Bi kalamin yaqumu bi ghairihi. Kuma sai a ce ai magana nan zaman kanta take, ba ta da alaka da jikin Ubangiji. Ba ta da za a yi dan adam shi ma ya wannan maganar. Dan adam ya magana, sai a ce wani kai magana, sai ce a ba shi ba ne, ai magana daga can take. To magana waye? Ko magana ta ko magana daga can? Contradiction kenan. Sai dai mu ce aljaninsa ne, yadda ake a ce aljaninsa, mutum maɓoyansa. Kai magana ka ce ba ta da alaƙa jikinka, aibi ne, tawaya ce. Ko sai mu haɗa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma ce walau sahha dhalika, da a ce haka ya inganta a faɗi wannan magana, da lazima an yakuna ma ahdathahu min al-kalami min al-jamadati kalamu. Da a ce magana Allah ba ta tare da zatinsa, to za a ce ashe abin da Ubangiji ya halitta na daga maganar jamadat, maganar kamar duwar wasu wanda ba sa motsi, a ce su ma duk abin da suka yi na motsi na magana, magana Allah ce. Babban magana ke. Wa kadhalika aidan ma khalaqahu fil hayawanat, haka abin da Allah ya halitta na ga dabbobi, kukan tsuntsu, Sai a ce magana Allah ce, wal iyazu billah. Wala yufarriqu hina idhin baina nataqa wa antaqa. Haka lokacin sai su kasa bambance tsakanin nataqa yayi magana wa antaqa ya ba da iko ayi magana. Shara mutum na. Wa inna maqalat al-julud, haka wani fatun mai suka ce, fatan jikin mutum ita ce antaqana Allahu alladhi antaqa kulli shay. Antaqana Allahu, Allah ne ba mu ikon yin furuci muka furta. Walam taqul, bata ce nataqa Allahu ba, bata ce Allah ne furta ba. Kaga maganar fata daban, maganar hannu daban, maganar kafafuwa daban, za su mutum shida nan goma kiyama maganar su daban, ba maganar Allah ba ce wannan. Shi kuma maganar Allah daban. Bal yalzamu an yakuna mutakalliman bi kulli kalamin, bi kulli kalami khalqihi fi ghairi. Suke cewa idan haka ne lallai Allah zai magana da duk maganar wato bayansa wanda suke ba shi ya faɗa ba. Mana ce zuran ce da zur zuki ta malli kana au kadhiban ko ƙarya ce, au kufran ko kafirci, au hadiyanan ko kuma ɗemuwa da shirbici. Yace ta'ala Allahu an dhalik, Allah ya burinkinta ya ɗaukaka gabanin irin waɗannan siffofi da ake gawa Allah. Faqad tarada dhalika al-ittihadiyya faqala Ibn Arabi, ya ce wannan bayani ya fito fili a yadda Ibn Arabi yake faɗa, wa kullu kalamin fil wujudi kalamu. Haka wannan hadari ne, duk wata magana wacce take a sarari, take a bayyane, take a wannan duniya, magana Allah ce. Haka wannan hadari ne. Maganar mutane, maganar dabbobi, maganar ƙwari, duk maganar su magana Allah ce? A'a. Yace sawa'un alaina nathruhu wa nazmuhu wa nizamu. Yace sawa'un za mu faɗe su a magance ko kuma a cikin waƙa. Wannan Ibn Arabi din daman batacce ne, kuma gashi ya sake mai da magana Ubangiji duk maganar dabbobi. To irin wannan ra'ayi shine yake sanyawa in ka ce magana Allah tana jikin dabbobi, sai a ce to ai idan magana Allah tana jikin kaza, shi ma abin zai iya zama mai Allah. Ko ne an bashi holiness, ko ya zama Allah kenan. Shi kenan mun koma farkon zamani na mutanen Girkawa da suke ko ina akwai allolinsu, ko ina akwai Allah. Ka wannan ya zama shirme. Mala ce walau sahha, da a ce wannan ya inganta, an yusafa ahadun bi sifatin qamat bi ghairi, da a ce ya halatta a siffanta mutum da wata siffa wacce take ba ta ɗamfare da jikinsa. Ya sahha an yuqala lil basiri, da ya dace a gaya mutumin da yake mai gani a'ma, kaga mutum mai ido biyu kace ai kai makaho ne, ce haka a an ɗauko siffar makanta ba ta jikinka an ɗora maka. Walil a'ma a ce masa basir, kaga samu makaho kace masa kai mai ido, sannu mai ido, ce ai ba na gani, a siffar ce tana can aka ɗauko aka ɗora maka. Da ya halatta a ɗauko siffar Ubangiji daga wani waje a ɗora masa, to da ya halatta a gaya wa'annan mutane. A ce da annal basir, kaga mai gani, qad qama wasful ama bi ghairi, kaga shi albasir wanda yake gani wato wani ne fa ya zama makaho ba shi ba. Wal a'ma, kaga makaho, qad qama wasful Basri bi ghairi, mai gani ne wani ya tashi da siffarsa, shi ke da wani siffar ta gani ba wannan makahon ba. Wala saha an yusafa Allah ta'ala bis sifati allati khalaqaha fi ghairi, ya ce da a ce ya halatta a siffanta Ubangiji da siffofin da Ubangiji ya halitta a wasu halitta ba shi ba, min al-awani, da daga kaloli launi launi, war rawa'ih, da abubuwa masu kanshi ko marasa kanshi, wat tu'um, da abubuwa wanda zaka iya jin ɗanɗanon sa a bakinka, wat tul, ko tsawo, wal qasr, ko kuma wato gajarta, wa nahwi zalika, da wannan ta kaga wannan bai halatta ba kenan. To wannan shine a taƙaice gaba abin da malam ya faɗa a wannan sati mai zuwa. Zamu ji yadda za mu ji wato kamar debate da za a yi da Bishir Al-Murisi da kuma ɗaya daga cikin manyan malamai Al-Imam Abdulaziz, wanda zai fayyace mana komai mu gane magana Allah ya take, kuma yadda zaka ba da amsa ga irin mutumin da yake da wannan ra'ayi. Akwai mutane suke da irin wannan ra'ayi cikin musulmi, suna sallah suna komai, amma suna ganin Allah ba shi magana ba, Qur'ani Allah ne ya halicce ta. To haka irin wannan hadari ne babba. Zan tsaya na inda akwai tambaya sai a yi insha Allah. Tayyib, jiya mun afwa, jiya Allah ne hukunta har na taho sai a bar hawa tace bata yadda ba, to kuma sha Allahu makan ai mun afwa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.